Assalamu alaikum daga Hausa 24 Channel. Har yanzu dai muna cikin wannan littafi mai suna Madubi, wanda Profesa Abubakar Auyo ya wallafa. In masu sauraro ba su manta ba ne, mun kwana ne inda muka ji. Ki yi haƙuri Hadiza, komai mai wucewa ne, mai yiwuwa shi Shamsu ya jira ki, in kuma an samu akasin haka to ki sani cewa rahamar Allah yalwa gare ta, in kika dogara da shi sai ya baki wanda ya fi Shamsu komai ta inda baki zato ba. To masu sauraro, a nan muka dakata, yanzu kuma za mu ci gaba. Ku ci gaba da subscribing ɗin mu a Hausa 24 Channel, sai kun ji mu. Ta yi iyakacin ƙoƙarinta wajen nuna wa mahaifiyarta cewa ita fa aure take so, amma ya haƙiƙance da gangan ya gaza fahimtar ta. Ta nuna masa cewa a matan aure daga baya sai ta ci gaba da karatu a ɗakin mijinta. Alhaji Lukman ya ɗaga ƙafa ya buga ya ce sam ba takun biyu ba taunuwa ba a haɗa guda susar guwa aure nan ta haƙura da shi kawai. A ƙarshe dole ta haƙura, ta yi kuka, kukan da bata taɓa yi irinsa ba a rayuwarta. Ta yi baƙin ciki irin wanda bata taɓa yi makamancinsa ba a zuciya. Ta yi ƙuna-ƙuna tamkar ta tarwatsa saboda raɗaɗin nesanta da Shamsu, tamkar kusanto mata da aljaninta ne. Hadiza bata ɓoye wa Shamsu komai ba, don haka ta ya zo da ƙafa masa halin ha'ula'in da yake shirin kusantar su. Gangancin da na yi rashin sani shine mallakar miki zuciyata, ashe akwai ranar rabuwar mu kafin cikin wa'adin Hadiza shalele Shamsu, haka kowa ke cewa, ashe ba haka ba ne. Ya tsagaita yana huci tamkar mayunwacin zaki, zuciyarsa tafasa take, hawaye bai daina gangaro kan fuskarsa ba. Ya ci gaba da faɗin, Hadiza, zan tafi da tsananin kewarki, zan nisanta da ke, zan koya wa zuciyarki wala Allah ko na mutu da ke na tafi, inda rabon ganawa mai yiwuwa na wata rana na dawo gare ki. Sai wata rana Hadiza, na san da zuwan wannan rana da ban koya wa zuciya son ki ba, da ban bari son ki ya shiga jinin jikina ya zame min dafi ba. Ya share hawaye da ke zubarwa bi da bi daga idonsa, ya kalli Hadiza wacce tun zuwanta ba abinda take sai kuka. Ya ci gaba, ba zan lallashe ki akan kada ki yi kuka ba, saboda na san shine abinda ba za ki iya ba. Abu kawai da za mu yi miki tilas shine mu rungumi ƙaddara. Jikinsu yayi sanyi, sun zubar da hawaye na raɗaɗin zuciya ta yi ƙuna, kafin daga bisani Shamsu ya yi taushin zuciyarta da kalamai masu daɗi, kalamai na ƙarfafa gwiwa tare da yi mata fatan alkhairi. Sati 3 bayan rabuwarta da Shamsu, Hadiza ta tattara komatsanta ta rabu da garin da ta saba rayuwa, ta rabu da mahaifiyarta, ta tafi garin Gumel da sunan karatu. A can walwala da farin ciki suka sama mata adon halin ƙunci da kuka da yawan tunani suka kusanci duniyarta. Abinda ya zame mata kamar wajibi kullum shine keɓa daga jama'a, ta samu yanayin kaɗai ta zauna a tafka tagumi tana kuka tana tunanin Shamsu masoyinta. Wata rana Hadiza ce zaune kan kafar kujerar roba a wani ƙayataccen waje sunkuye da bishiyoyi da yalwar inuwa, da littafi a gabanta, ta zuba masa ido, hawaye yana kwarara daga cikin idonta yana sauka akan littafin. Tsawon lokaci tana cikin wannan yanayi kafin daga bisani wata doguwar budurwa mai cikin halittar kyakkyawar sutura da yanayi ta baƙunce ta, ta zauna mata cikin ido da tausayawa, sa'annan ta rage tsawon ta dafa kafaɗarta. Baiwar Allah, me ke damun ki? Fahimci cewa kullum sai kin zo nan kin zauna ke kaɗai kina tunani tunani tare da kuka, ba kya ganin cewa haka zai shafar duniya karatun ki? Hadiza ta ɗaga kai ta kalle ta a lokaci guda, ta gefe hannunta tana share hawayenta. A yanzu ba abu mafi sanyi farin ciki a gare ni sama da abin da zan shafi duniyar karatuna ta kowane fanni. Idan na ce na ci to kowane fanni, to ina nufin ko da kora ce gaba ɗaya daga makaranta. Matashiyar budurwar ta lumshe ido tare da yin ajiyar zuciya. Baiwar Allah, me yayi zafi haka? Meye tarihin ki? Ba na son nuna tarihi na, ba na son faɗawa kowa saboda a cikin su ne aka rusa farin ciki na. Matashiyar budurwar ta miƙe tsaye ta juya wa Hadiza baya ta fara magana cikin wata murya kakkaura da tuna wani abu takaicin da ya faru da mamallakiyarta a wani lokacin a baya. Ko baki faɗa min ba komai game da ke ba.
Hasashe na ya nuna min cewa tarihinki yayi kama da nawa. Ke ce ba ƙaramar yarinya bace, balantana ace ke gida ce tasu kika zubar wa kanki wani rayuwa. Wataƙila halin da kike ciki a yanzu yana da nasaba da tilasta miki rabuwa da masoyinki da aka yi a gidan dalilin karatu. Ba abu mai ciwo kamar raba masoyi bayan shaƙuwar masoya da son sa ya zame miki dafi a zuciya. Nima irin haka ce ta faru gare ni a wannan shuɗaɗɗen lokaci. Nayi iyakar ƙoƙarin don na gamsar da mahaifina cewa na fi buƙatar aure a wannan lokaci. Bayan haka sai na cigaba da karatuna a gidan miji, amma sai suka yi fatali da muradina. Bayan na zo makaranta na haɗu da ƙawaye kala-kala, yawancin mu tarihin mu iri ɗaya ne, dole muka haɗu muka nemar wa kanmu mafita. Don haka kema daga yau kin zama ƙawata, ki daina damuwa, ƙaddara cewa haɗuwar ki da ni tamkar gangamin haɗuwar hadari da zai zubar ruwan da zai wanke matsalolin ki. Ta tallafa Hadiza ta miƙe, ita ta tsaya tana share mata hawaye. Sunana Nabila. Nabila kenan, kuma ya sunan ki? Tambayar Hadiza. Hadiza. Nabila ba ƙaramar rawa ta taka wajen canza launin rayuwar Hadiza daga fara zuwa baƙi. Ta haɗa ta da wasu fitsararrun ƙawayenta, ƙawayen da suka yi tasiri wajen sauya tasirin rayuwar Hadiza, suka sa ta yi fatali da nasihar da mahaifiyarta ta yi mata a lokacin da aka sa jakunkuna da akwatuna mai taya a cikin mota za ta rabu da garinsu da dawo wani gari daban. A lokacin mahaifiyar cewa ta yi da ita, "Hadiza, kada ki manta da cewa ke mace ce, ki riƙe martabarki da mutuncinki, ki kula da addininki gwargwadon iyakarki, kada ki yarda kunya da ya kamar ki, domin yin haka zai sa ki aikata komai cikin har da abin da ba zai shafi mutuncin kammala da martabarki. Kada ki ba da shaiɗan damar da zai shiga gama da damuwarki. Ki imani da cewa komai ƙaddara ne, ki yarda da cewa komai naki ba ni komai zan taɓa kasancewa naki ba, dukkan su abu ne wanda Allah ke bayarwa kuma zai wuce tamkar ba a yi ba, wata rana sai labari." Wataƙila da ace mahaifiyarta sun manta auren tun a lokacin da ta buƙata, da don haka bata faru gare ta ba. Wataƙila da tuni ta zauna da mijinta muradin ta zuciyarta Shamsu lafiya. Wannan kenan. Bayan wata 3 da malam ya haɗa gabatar da darasi sai ya fita, ɗalibai suka miƙe suka tunkaro ƙofar maza suka fara tururiya a ƙofar su na fita daga bakin ɗaukar darasi. 'Yan matan gefe guda suka zuba musu ido. A can bayan ɗakin Hafizu ne a zaune akan kujera, ya ɗora ƙafarsa ɗaya bisa tebur, kansa a dafe yana kallon fuskar wayarsa. Wani matashi sanye da farin yadi ta zarce da hula ta shi kafiya naci a zaune kusa da Hafizu ya miƙe tare da ɗora hannunsa kan kafaɗar Hafizu. "Dan sanata, kowa yana fita don ƙoƙarin zuwa gabatar da sallah, amma kai gaba ɗaya ka zauna." Hafizu ya ɗaga kansa ya kalle shi fuska a yamutse. "Kuma an faɗa maka ni kamar kowa ne? Ni haila nake yi." Matashi ya bushe da dariya kawai, sa'an nan ya yafa ayar ɗaliban da ke ƙoƙarin fita, shi ma ya fice. A yanzu kowa ya fice a cikin ajin, Hafizu ne shi kaɗai ya rage zaune, bai damu ya je ya gabatar da sallah ta ba. Yaya za a fita sallah bayan budurwarsa ta ɗauke masa hankali da daddaɗan kalamai masu sanyin zuciya nutsuwa a dandalin 2go? Hafizu yana murmushi yana sosa ƙeya yana dariya. Kwatsam sai jin mutum yayi a tsaye a kansa, ya ɗaga a lokaci guda ya tsutsa fuska tamkar wanda yayi tozali da mutuwarsa a tsaye ya ganta a kansa. Hadiza ce tun bayan da ya santa a matsayin mace shikenan ya maida daina kula ta, ko da a hanya ya ganta ta taho zai sake hanyar da yake kai ya biyo ta. To tunda ya ci moriyar ganga ai kuwa zai yada koranta. Sai bayan faruwar wannan al'amari ne tsakaninsa da ita ya fahimci ashe bata da body sosai, sa'an nan ƙazama ce saboda bakinta tsami yake kamar maisa. To me zai yi da ƙazamar mace? "Hafizu, wai me na yi maka ne kwana biyu kake guduna?" Tace da shi. Ya ɗaga kai kalle shi a ransa a ɓace. "Ni ma ban sani ba. Da zaki taimaka miki da kin tafi na ji daɗi, saboda akwai abin da nake yi yanzu wanda yafi kasancewarki a nan muhimmanci, bana son takura."
Habiba ta ƙwaƙulo murmushi a fuskarta ne kawai ya bayyana, amma a zuciya kuka take. Kada ka damu Hafiz, daga yau in Allah ya yarda ba zan sake zuwa na takura maka ba. Na zo gare ka ne muyi ban kwana. Mutuwa zaki yi? Hadiza ta sake yin murmushi. Ko ban mutu ba, daga yau ba zan sake ganin juna ba. Tattara hankalinsa gaba ɗaya gare ta. Makarantar zaki bari, Hadiza? Eh, haka ne, amma ba ni kaɗai ba zan bar ta ba, har da kai. Hafizu ya zuba ido da abin da yake so rayuwarsa to baya da karatunsa ne, shine rayuwarsa, shine burinsa. Ya tsaya yana ji wani abu da ke barazanar yi masa katanga ga cikin burinsa. Ya share zufar da ta wanke masa fuska. Cikin ɗacin rai ya ce da Hadiza, yaushe babanki ya samu muƙamin shugaban makarantar nan? Na san kusancinki da haka ne zai sa ki zo min da wannan barazanar. Ba barazana na zo maka da ita ba, na zo maka ne da sihiri. Na san baka manta da Esther Love ɗin da muka yi a wata 3 da suka gabata ba ko? Ya ɗaga kansa kamar mai tunanin wani abu. Ta yaya zan na manta da Test Love ɗin da muka yi a aji da ke bayan laburare, Crop Lotion mai daɗi. Hadiza ta gyaɗa kai tare da gamsuwa, ta jagorar numfashi, sa'an nan ta ɗan lumshe ido. To, lokaci yayi da za mu girbi abin da muka shuka a wancan lokaci. Wake, shinkafa. Ya zuba mata ido, ta yi murmushi. Na ga sai kwane-kwane kake, bayan kuma ka gane abin da nake nufi. Abin da nake so ka faɗa maka shine ciki ne da ni wata 3. A hankali ƙwaƙwalwarsa ta fara saƙa masa tsatsar tsiyar da suka tsula a wannan yammaci shi da ita. Hadiza ya yi tsammanin ya ci bulus, a zatonsa ya sha laɓas, ashe wata rana asirinsa zai tonu. A'a, ya ga dai a duhu suka yi abin. Ya na shiga uku, Hadiza ya faɗa zuciyarsa, sannan a hankali ya ɗaga hannunsa da ke maƙale da wani ɗan farin ƙyalle ya fara goge gumin da yake jiƙa shi fuska sharaf a ɗan lokacin da bai wuce daƙiƙa 15 ba kacal. Muryarsa tana sarƙaƙewa ya ce da ita, Hadiza, ina wasa kike, ki daina, bana son wannan wasan. Ta bushe da dariyar mugunta. Ba shakka in binciken likitoci wasa ne, in ɗau hoton cikin wasa ne, to wasa na zo maka da shi. Hafizu ya dafa kansa cikin tsananin razana. Shakka babu karo na farko da ya tafka kuskuren da zai yi nadama. A cikin murya cike da razana ya ce da ita, Hadiza, daman baki yi amfani da Ogal ba maganin hana shigar ciki? Da na yi amfani da shi, wannan tabbaci nake da shi na hana tabbatar ƙaddara a kaina. Yanzu ina mafita? Ga mamakinsa sai ya ga ta bushe da dariya har da hawaye. Bani da mafita da ta wuce na je da HOD ko Provost da labarin wannan al'amari. Ka san babu hukuncin da ya cancanta da mu sama da mu tattare ko mu tsama mu bar makarantar nan kamar yadda aka tanada tun dokokin da tsare-tsaren makarantar nan. A gare mu wannan hukunci ne daɗi bisa daɗi, saboda tuntuni na gaji da makarantar. Saboda game da ƙuna da raɗaɗin ya keto masa, tunaninsa ya dagule ya ɗunkume. Don Allah Hadiza, ki haƙuri mu je a zubar da ciki. Hadiza ta ce, ciki a zubar fa ka ce? Hadiza ta yi mamakin rikicewar da Hafizu ya a ƙanƙanin lokaci. Ita ce ya kamata a ce ta rikice ba yi ba. Ɗan sanata ko da an kore shi to yana da gatan da zai dawo. Shi da tunaninta ma ya girma karatu a nan, balantana gabansa ya faɗi don an ambata masa zancen abubuwan da zai fi kyau a ce yanzu yana jami'a a Ingila, London, Amerika da sauransu, yana haɗa kafaɗan 'ya'yan masu jan kunne. Sai dai ina ma a ce ta san sirrin Hafizu. Hafizu ɗan ƙauyen gaba da baya ne. Wataƙila da bata yi wannan gwarancin tunanin ba. Yin tozali da baƙar miyar tuwon gidan kaɗai ya isa ya sa ta shafewa awa 24 tana kelala amai. Ta kalli murmushin ta ce da shi, ba za ka saɓa Hafizu, laifi kenan, ga zina ga kuma na ɗaukar rai. Ka ƙyale ni, ina son cikina. Ya zubar kamar ta zagi gayyato marasa ta bawa wai shakka ya san da zuwan wannan rana da bai biye wa son zuciya ya aikata abin da ke barazanar yi wa lafiyarsa, makaranta da kasancewarsa ɗan sanata bugi ba. Hadiza ba ita ce mace ta farko da wannan abu ya taɓa shiga tsakaninsu ba, amma kuma ita ce ta farkon da za ta zo da mugun albishir. To yaya zai yi kenan? Ta ɗan jinjina kai tare da yi murmushi dole murmushi, saboda yau ba Ga ta ga ɗan sanata ta haɗa masa zafi ta gigita shi. Hafizu, aure za mu yi daga nan zuwa wani ƙanƙanin lokaci, akasin haka to kada ka zarge ni, idan ko ya ji wurin ba ga gurin ƙwai da zan fasa. Ya kalle ta kana yin kawar da kai gefe guda. Aure fa kika ce? Eh, shi nace, kuma baka da zaɓin da ya wuce amince da haka matuƙar kana so ka kai zangon karatunka na ƙarshe a makarantar nan bayan aure na. Idan hangen mutum ya zo kan cinyar da nake ɗauke da shi ba za su zarge mu ba. Hafizu tamkar ya ɗora hannu a kai ya fashe da kuka, bai san ba shi da wayo ba sai yau da Hadiza ta masa kamar kazar kuku. To na ji, eh na ji, ki bani lokaci na yi shawara akan haka. Ta ɓata rai tare da ƙanƙanar idonta ta kalle shi. Umarni na fi so na baka maka shi, babu buƙatar na baka lokacin shawara akan amincewa da haka. Abinda kawai nake buƙata shine ka je ka faɗa wa magabatanka, nima na faɗa wa nawa, a sa ranar kwana kusa a gama shirye-shiryen komai a ɗaura mana mu dunƙula mu zama abu guda. Hadiza, ki taimake min wannan halacci, ki bani lokaci na je na yi shawara. Ai wannan karon sai ka ɗaga kanta sama tana kallon yadda fanka take ta falfalwa tana murmushin mugunta. Na baka damar yin shawara daga nan zuwa awa 24, amma ka tabbatar ka yanke wa kanka mai ka faka, akasi haka to nadama ce za ta biyo baya.
To masu sauraro, a nan za mu dakata, sai a saurare mu a shiri na gaba. Ai sauraro lafiya.